Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 17. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Tana murɗa handle ɗin ƙofar ta tura ta shiga a hankali, ta je ta bayansa ta zara wayan daga hannunsa. Sai a lokacin ya kula da ita, a faɗa ta juyo ya ce, "Ke baki da hankali?" Duk a tunanin shi Muniba ce, amma me sai ya ga Mubina. Hannu ya ɗaga ya faske ta da mari ya ce, "Ke, uban waye baki damar shigo min ɗaki? Eh?" Ta ji zafin marin sosai, amma hakan bai hana ta yin abin da ta yi niyya ba. Juyawa ta kamar za ta fita, sai kuma ta koma ta bayan shi ta rungume shi, ta fara shafa mishi bayan shi. Juyowa ya da niyyar ya ƙara marinta, amma sai ƙamshin turaren ta ya daki hancin shi. Wani irin feelings ya ji a take a lokacin. Haɗe bakin su ta yi waje ɗaya ta fara kissing nashi. Bai san lokacin da ya fara biye mata ba, suka ci gaba da kissing junansu. Me ya tuna sai kuma ya ture ta ya ce, "Get out." Kallon shi ta yi da idonta da ya kaɗa ya jajawur, ta ce, "Please, ya Kamal." Ya ce, "I said get out, ko na faffasa miki baki." Ganin ya nufo ta yasa ta fita daga ɗakin. Lubi tun tana magana har ta gaji ta kashe saboda haushi da ta ji, don wayan ta kife ne, duhu kawai take gani. Mubina tana komawa bedroom ɗinta, kan bed ɗinta ta faɗa tare da wani shu'umin murmushi, don ta san da sannu Kamal sai ya zama nata ita kaɗai. A haka har bacci ya ɗauke ta. Muniba ta tashi kamar yadda ta saba, ta yi duk abin da za ta yi, ta shirya ta tafi school. Mubina na ganin Muniba ta fita, ta fito ta tafi side ɗin Kamal, ganin baya falon sai ƙamshin turaren shi da take jiyowa. Da alama daga wanka ya fito. A haka ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Juyowa ya a zuciya ya ce, "Ke, wai ke baki da hankali ne? Wai ma me kike a gidan nan?" Kashe murya ta ce, "Ya Kamal, na dawo nan da zama, ka san mami ba ta nan." Girgiza kai ya ce, "Na ji, ba damuwa ta ba ne dawowar ki gidan nan, but kar ki ƙara shigo min bedroom. Kin ji me nace miki? Idan ba haka ba ranki zai mummunan ɓaci. Kin ji na faɗa miki." Juyawa ce za ta tafi, har ta je bakin ƙofar sai kuma ta juyo ta ce, "Ya Kamal." "Ina jinki," ya faɗa a hasale. Kiss sai a hannunta ta hura iska tare da tura masa ta ce, "I love you." Tsaki ya ja ya ce, "Get out." Ficewa ta da murmushi a kan fuskanta. Dining ta nufa ta yi breakfast. Tana gamawa ta kwanta akan three-seater, ta ɗauko wayanta ta yi dialing number Ramsey. Suna cikin waya ta ji fitowar Kamal, da sauri ta wangale cinyanta ta yi wawan zama yanda yana gano pants ɗinta. Ta ci gaba da wayanta da Ramsey, haka ya zo ya wuce yana kallonta. Ya juyo ya ci gaba da tafiyan shi. Kamal yana fita ba daɗewa Husna ta zo gidan. Mubina bata tashi ba, tana kwanta a inda take. Husna ta shigo falon tare da sallama. Mubina ce ta amsa mata. Husna ta ce, "A yayi Mubi, yaushe kika zo?" Dan murmushi Mubina sai ta ce, "Ai tun shekaran jiya ina nan. Na dawo nan ne da zama." Husna ta ce, "Nan kuma gidan ƙanwanki ne fa, kin dai zo ziyara." Mubina ta ce, "Hmm, Husna kenan. Laifi ne dan na dawo gidan ƙanwata?" Husna ta ce, "Babba ma kuwa, ganɗanɗan da ke ki dawo gidan ƙanwarki ki zauna? Ai ba abu ne mai yiwuwa ba. Anyway, ina antina?" Cikin ɗan harara Mubina ta ce, "Ta tafi yawo." "Yawo kuma? Ai a iya sani na ko a da Anti Muniba ba ta yawo, ballantana yanzu kuma." Mubina tashi ta tana karkaɗa ƙugu ta ce, "Allah ko? To ni kin ga shigewa ta ciki. Sai ki jira ta a nan, in ta zo ta baki amsan inda ta je." Ran Husna ya ɓaci sosai, ta tashi ta fice daga gidan a fusace. Tana zuwa gida ta haye upstairs ta faɗa bedroom ɗin mom ta ce, "Mommy, kin san cewa Mubina ta dawo gidan ya Kamal da zama? Wallahi mommy, hakan bai kamata ba, bai dace ba, wannan ai rashin." "Shut up, Husna, me na ce miki akan yayanki? Ba na ce miki babu ruwanki da rayuwar gidansa ba? Husna, ki fita daga ido na in rufe, kin ji na faɗa miki. Ba na son ki dinga shiga abin da bai shafe ki ba." Hawaye ne ya zuba wa Husna ta ce, "Mommy, rayuwar ya Kamal da Anti Muniba ta shafe ni tunda shi ɗin yayana ne, kuma ina son shi sosai, sannan ina son Anti Muniba sosai." "Ya isa Husna, tafi ki bani waje." Fita sai daga bedroom ɗin tana kuka. Muniba ta tashi daga school 5.
PM. Tana zuwa daidai inda take ganin mahaukaciyar nan ta ga bata ganta ba. Duba ta ta fara yi har inda ta ganta jiya, nan ma bata nan. Hankalinta ta ji ya tashi, ta fara dube-dube, amma babu ita, babu labarinta. Hawaye ta ji ya fara wanke mata fuska don ba ƙaramin son matar take a ranta ba. To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai mun haɗu.